Danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Inganci TV.
Fitacciyar jaruma Fatima Abdullahi, wadda aka fi sani da suna Fati Washa, ta kammala karatunta na digiri a ƙasar Cyprus. A jiya ne dai hotunan fitacciyar jarumar Fatima Abdullahi Washa suka karaɗe sada zumunta, inda ta wani hoto sanye da kaya irin na yaya ɗalibai, inda take nuna godiyarta ga Allah bisa nasarar ta samu ta kammala karatunta na digiri ɗin a ƙasar Cyprus. Tuni dai 'yan uwa da abokan arzikin jarumar da ma masoyanta suka ci gaba da taya ta addu'a da fatan samun nasara a rayuwa, inda suke ta mata fatan alkhairi a kafofin sada zumunta. Jaruma Fatima Abdullahi dai na ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood da suke cin tsaron a halin yanzu. Da dama daga cikin mutane dai ba su san cewa fitacciyar jaruma Fatima Abdullahi Washa ta ci gaba da makaranta a ƙasar Cyprus ba sai bayan bayyanar wayannan hotunan nata a kafofin sada zumunta a jiya. Mutane sun matuƙar bayyana mamakin su dangane da wannan digiri da shi ma dai a nashi ɓangaren fitaccen mawaƙin gambarar Hausan nan Haruna Abdullahi, wanda aka fi da suna DJ AB, ya samu nasarar kammala nashi digirin a jami'ar ABU da ke Zariyan jihar Kaduna, tarayyar Najeriya a jiya. DJ AB dai ya matuƙar shahara sosai a ɓangaren waƙoƙi, musamman irin na gambarar Hausa wanda aka fi da suna hip hop. DJ AB dai ɗa ne ga tsohon shugaban ƙungiyar furodusoshi ta jihar Kaduna, wato Alhaji Abdullahi Sa'id Bello, mai kamfanin MDC Production da ke Kabala Costain a jihar Kaduna. Da yawa daga cikin jarumai da mawaƙa sun taya shi murna, ciki har da shahararren jarumi kuma shugaban hukumar shirya fina-finai ta Najeriya, wato Ali Nuhu Muhammad. DJ AB dai ya matuƙar nuna farin cikinsa sosai bisa wannan nasara da ya samu ta kammala karatunsa na digiri a jami'ar ABU da ke Zaria. Dr. Ahmad Sarari, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwararrun masu shirya fina-finai ta Najeriya wato MOPPAN, ya yi murabus. Hakan dai na cikin wata sanarwa da ya yaɗa wa manema labarai a ofishinsa da ke jihar Kano. Ya ce ya yi murabus ɗin ne bisa raɗin kansa. A taron da ya yi dai, ya bayyana irin tarin nasarori da ya samu a mulkinsa a tsawon lokacin da ya riƙe ƙungiyar ta MOPPAN. Ahmad Sarari ya ce kafin kasancewar shi shugaba na wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta masu shirya fina-finai, ya kasance mataimaki, inda aka zaɓe shi ya yi karo na farko. Bayan an sake yin gyare-gyare a tsarin kundin mulkin wannan ƙungiya, ya sake dawowa a zagaye na biyu, inda ya ce da ana wa'adin shekara biyu ne, bayan an yi gyara ne aka dawo yin shekara 3. A jiya Laraba dai ya cika shekara 4 daidai. Ahmad Sarari dai bai bayyana wani dalili da ya sa ya yi wannan murabus ba, inda ya ce bisa raɗin kansa ya yi hakan. A yanzu haka dai tuni Furodusa Habibu Barde ya maye gurbinsa a matsayin shugaban ƙungiyar ta MOPPAN na riƙo kafin lokacin da za a sake shirya wani zaɓe. Tun kafin nan dai dama Habibu Barde shine mataimakin Dr. Ahmad Sarari. Fitaccen jarumin barkwancin nan Sani Ɗangwari zai aurar da ɗansa mai suna Munir. Za a ɗaura auren ne a ranar Juma'a 2 ga watan 2 da misalin ƙarfe 2:30 na rana a masallacin Juma'a da ke layin Ladi Wudil, unguwar Rigasa a garin Kaduna. Ɗan nasa dai ya kasance ma'aikacin hukumar tsaro ta sojin tarayyar Najeriya. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Idan wannan ne karinku na farko a wannan tasha ta mu, kar ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Mun gode.